والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 4 ga watan Jumadal Ula a wannan shekara ta 1426 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 11 ga watan 6 shekara ta 2005 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 73. Idan ba a manta ba, muna cikin babul ƙarami wal judi wal infaqi fi wujuhil khairi thiqatan billahi ta'ala. Hadisin da muka tsaya a kansa shine hadisin Abu Umama Sudayy bin Ajlan, shine ƙarshen abin da muka karanta. Yau kuma za mu tashi kan hadisin Anas dan Malik. Wa an Anas radiyallahu anhu qala: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على الإسلام شيئا إلا أعطاه، ولقد جاءه رجل فأعطاه غنما بين جبلين، فرجع إلى قومه فقال: يا قوم أسلموا، فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفقر، وإن كان الرجل ليسلم ما يريد إلا الدنيا، فما يلبس إلا يسيرا حتى يكون الإسلام أحب إليه من الدنيا وما عليها. An karɓa wannan hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah shi kare da a gare shi. Yace ma su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama alal Islami shay'an, ba a taɓa tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba wani abu bisa ga musulunci, mutum ya bashi ya ce dan addinin da kake kira zuwa gare shi, wato ya roki manzon Allah, manzon Allah ya bashi dan kwaɗayin shigarsa musulunci. Ba taɓa roƙon manzon Allah ba bayar da wani abu bisa ga musulunci illa a bahu, face sai manzon Allah ya bayar da wannan abu. Duk abin da yake tsammanin zai bayar kuma bayarwar ta yi tasiri wajen shiga musuluncin wanda aka baiwa, to manzon Allah na bayar da wannan abu. Anas ya ce wa laqad ja'ahu rajulun, wani mutum ya taɓa zuwa wajen annabi, fa atahu ghanaman baina jabalaini, sai manzon Allah ya bashi adadi na tumaki da awaki da ya kai cikin tsakanin dutse da dutse, kamar ratan da ke tsakanin duwatsu guda biyu a cika shi da tumaki. Manzo Allah ce kora ka tafi dun naka ne. Me ya faru? Faraja ila qaumihi, sai ya koma wajen mutanensa shi wannan mutumin. Fa qala, ya ce ya qaumi aslim, ya ku mutane na, ku zo ku shiga musulunci. Fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Muhammad bana bayar da kyauta irin baiwar wanda baya jin tsoron talauci. Domin wanda duk ke jin tsoron talauci ya za a iya bayar da tumaki garke guda a matsayin kyauta? Kai dai ya iya bayar da ɗaya ko biyu, in ya ƙarfin hali ya ba da uku, ita ma ya nemo wadda ta kyamushe ta rame a cikin garke ya bayar. Amma dai ya ɗauki garke guda, filin da ke tsakanin duwatsu biyu cike da tumaki da awaki, ya ce gaba ɗaya a bayar. Lalle wannan kyauta ce wadda ba taɓa ganin mai irin ta ba in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Wa in kana ar-rajulu la yuslimu, Anas dan Malik ya ce ya sau da dama mutum zai kasance ya shiga musulunci, ma yuridu illa dunya, ba abin da yasa ya shiga musulunci sai duniya da zai samu a wajen manzon Allah. Dai idan an zo rabon ganima ya samu, dai idan ya zo akwai dukiya a ajiye ta baitul mali, manzon Allah ya ɗauka ya bashi. Amma ba wai dan ya shiga musulunci dan yana kwaɗayin musulunci ba. Ya zo ya ce na musulunta dan a bashi gona, dan a bashi jari, dan a bashi wani abu. Fa ma yalbasu illa yasira, baya ɗaukan wani zamani cikin musulunci sai dan kankani bisa ga wannan musulunci nashi, hatta yakuna al-islamu ahabba ilayhi min ad-dunya wa ma 'alayha, har daga baya kaga musuluncin shine yafi zama abin ƙauna a wajensa sama da duniya da abin da ke kan duniya gaba ɗaya. Ina fata mun fahimta. Wato abin da wannan ke nuna wa hadisin shine yalwar kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da yalwar hannu, yana da yawan kyauta, tsira da amincin tabbata gare shi. To.
To sannan idan mutum ya zo ya karɓi musulunci, ba ruwanka da cewa dan Allah ya ko ba dan Allah ba, kai dai ka bashi kalmar musulunci. Kuma in ka ga halinsa na zahiri na buƙatar taimako, kai dai ka taimaka masa. Mai yawa wannan taimakon da zaka yi ya zanto shine abin da zai tabbatar da shi kan musulunci. Ina ba da mun fahimta. Sai dai fa mutumin da an gane yayi ƙarya, yayi ƙarya har an gaji da shi, ya je nan musulunci masallacin ya musulunta, ya tafi can masallacin ya musulunta, kuma ya sake dawowa wata rana ce mana zai musulunta a nan gurin. To sai mu tambaye shi ya aka musuluncin naka na dai. Kaga wannan yana nuna kuɗi kawai ke nema da shi. Amma dan dai a karan fara mutum ya shiga musulunci kuma ya bayyana a fili ga wata buƙata, to ya kamata a yi masa wannan buƙata. Kila ya shiga musuluncin ba dan Allah ba, wannan abin da za a yi masa sai ya tabbatar da shi kan musulunci. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, yi masa wannan kyautar ba shine illa din ba. Abin da yake illa shine da mutane ke shiga musulunci sai a bar su babu karantarwa. Kaga dai a majalisun manzo Allah ba za a ƙyale mutum ba karantarwa ba. A zamanin sahabbai ba za a ƙyale mutum ba karantarwa ba. Saboda kowane ɗaya cikin sahabbai ya san abin da ya kamata ya ɗora wa mutumin da ya shiga musulunci a yau. Amma illar mu ta yau shine, ban mamaki yanzu muna nan wajen karatu, kaga wani ya shigo mota daga shahar ɗaya taho da wani ya ce ai daga shahar ɗaya muka zo, dan ya ce yana son ya musulunta. To kai me yasa ka shigo mota da shi daga shahar ɗaya baka bashi kalmar shahada ba? Wannan yana da wani mamaki da yake faruwa a wajen mutane. Kaga mutum dan shekara 40 cikin musulunci, dan shekara 30 ma, amma bai sai da zai tsora wani kalmar shahada ba, sai ya kai shi ƙofar gidan wani malami an je an yi sallama ce wallahi tun ɗazu muka zo muna jira dan mun zo ne musulunta. To wannan shine abun mamaki.
Ni ma wani kwanan wani aboki na min waya wai in zo na musulunta a gida.
To kaga wannan ai da abun mamaki. Ma'ana wani ya bugo maka yawa daga wani waje ka zo wani zai musulunta a gidansa. To wannan shi ke nuna raunin mu. Don haka yadda waɗansu suke shiga musulunci muke ganin ba sa yin abin kirki ko suna yin musulunci dan jabu, a yadda suka same mu ne shi yasa suke yin haka. A yadda suka same mu haka shi yasa suke yin haka. Amma inda muna da wani wadataccen tsari, su ma ba za su yi haka ba. Ko dai mutum ya yi musuluncin gaske ko ga Allah ya nisantar muku da shi, shi ya huta ko kun huta da shi. To amma abin da yake faruwa shine zai zo ya musulunta din kila yana da buƙata, kuma buƙatar da bata fi naira 1000 ba, naira 5,000 kai ko naira 20,000, wanda wani zai iya masa ba tare da an ji komai ba, ko mutum uku ko huɗu su haɗa kai su yi ba tare da an yi komai ba, sai mu kasa yi. Muna ganin wannan duk baya daga cikin abin da ya zama wajibi mu yi, kuma ba dai ba dole ba ne, tunda da ya karɓi kalmar shahada shi kenan. A'a, ɗaukar nauyin malamin da zai karantar da shi duk sai mu kasa. A'a, tare da wani littafi, wani kwamitin masallaci ne yake da wardrobe ɗin shi na ajiye littattafai ko wata kanta ko wata abin nan ta ajiye littattafai wadda ke cike da littattafai waɗanda suka dace da sababbin shiga musulunci, na koyan sallah, na sharhin kalmar shahada, a'a sharhi na rukunan musulunci ɗin nan guda biyar, sharhi wadatacce warwara, akwai na Hausa, akwai na Turanci, ta yadda idan mutum ya zo ya musulunta kawai buɗe kanta za mu ɗauka mu bashi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wanda zai iya zuwa je karanta. Da ya musulunta za a tambaye shi kana jin Turanci? Eh, to shikenan muna da littafin Turanci, wani na aqida, wani na koyan sallah, wani na kaza, a bashi. Sannan a ce ga malami a masallaci ko ga malami a makaranta kaza, duk ƙarfe kaza ka zo za ka ɗauki darasi. Ba na jin muna da waɗansu masallatai da suke da wannan tsarin na a zo a gani, sai dai waɗanda suke yi sama sama. To da haka dan ma mutum ya zo ya musuluncin jabu, mu ya samu mu ma muna yin na jabu, saboda haka sai ya tafi haka. Amma menene wajibin mu da muka sauke? Mu sauke wajibin da ke kanmu ba har yanzu, har yanzu ba mu sauke wajibin da ke kanmu ba. Ya kamata mu san wannan. Wa an Umar radiyallahu anhu, wancan hadisi dai Muslim ya rawaito shi. Wa an Umar radiyallahu anhu qala qasama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qasman fa qultu ya Rasulullah la ghayru haula'i kanu ahqqa bihi minhum. Umar dan Khattab ya ce manzon Allah yayi wani rabo, shine kasama. Kasama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qasman, manzon Allah ya taɓa yin wani rabo. Fa qultu, sai nace ya Rasulullah, ya manzon Allah, la ghairu haula'i kanu ahqqa bihi minhum, waɗanda ba wannan ba su suka fi cancantar wannan rabon sama da waɗannan din. Kasan da aka ɗauka aka ba su wannan ɗin nan, da kamata ya hana su, ga wanda ya fi cancanta a bashi. Haka Umar dan Khattab ya faɗa. Qala, sai manzo Allah ce innahum khayyaruni an yas'aluni bil fuhshi aw an yubakhiluni wa lastu bi bakhilin, rawahu Muslim. Yace to ya zan yi Umar dan Khattab, innahum khayyaruni, sun sa ni a cikin hali na bani zabi, an yas'aluni bil fuhshi, imma dai su tambaye ni ta hanyar naciya in bayar, aw yubakhiluni, ko kuma in hana saboda nacin nasu in ki in hana, Su kuma su jingina ni cikin marowata, walastu bi bakhilin, ni ko ba marowacin ba ne. Manzo Allah ya san ba su cancanta a ba su ba, amma na ci a ba mu, a ba mu, a ba mu. To sai manzo Allah ya ga in bai ba su ba kuma za su hikaito cewa yayi musu rowa. To sai ya gwammace gare ya ba su bisa ga bisa cancantar ba, da tarihi ya haddace masa cewa shi marowaci. Sallallahu alaihi wasallam. As-su'al bil fuhshi shine tambaya ta naciya, ka tambaya abu bayan baka da cancanta a baka, sannan kuma ka kafe kai ta cewa a bani, a bani, irin ta yadda maroka suke yi. Kaga ba su cancanta a ba su ba, amma su yi ta yi, su yi ta yi, su yi ta yi. Wata rana da Malam Abdulwahab da Dr. Ahmad sun je wajen ɗaurin aure, sai maroka suka gansu, sai suka yi wa kansu, gaishe ku malaman gaskiya, ta cewa a gaishe ku malaman sunna, a gaishe ku malaman gaskiya. Sai suka yi shiru, ba su ce da su komai ba, sai bin su suke dai, ana ta dai kirari a tsage gaskiya. Sai ga dai sun shiga mota za su tafi su ba su koko ba, sai suka ce Ahlus sunna, annabi dai baya rowa. Ɗan duniya da waɗannan mutane ba yadda aka yi dai dole ne su malam suka ɗan yi hasafi. To yau su annabi dai baya rowa. Manzo Allah ce innahum khayyaruni an yas'aluni bil fuhshi, ai sun sa ni halin bayar da zabi, sun bani zabi, ba wai sun bani zabi da baka ba, a'a halin da suka sa ni a ciki sakamakon sa shine kamar an bani zabi ne. An yas'aluni bil fuhshi, su dai tambaye ni bisa ga sabo kuma in ba su. Tambaya bisa ga sabo ita ce mutum ya tambayi abu bayan baya da buƙata, baya da cancanta sa, ko ga wanda ya bi cancanta a bashi. Suka kuma nace in ma dai in ba su akan haka din, au yubakhiluni, ko kuma su lissafa ni cikin marowata. Manzo Allah ce walastu bi bakhilin, ni ko ba marowacin ba ne, dan haka sai na ba su. Jira da amince tabbata gare shi. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi. To kaga a can gurin masu malam kila ba dan sun yi hasafi ba za a ce kai malaman sunnan nan rowa ce su. Mai yawa halin da suka samu kansu a ciki kenan, amma ba dan daurewa roƙo gindi suka bayar ba. Wa an Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu annahu qala bainama huwa yasiru ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallam maqfalahu min Hunain فعلقه الأعراب يسألونه حتى اضطروه إلى سمرة فخطفت رداءه، فوقف النبي صلى الله عليه وسلم فقال أعطوني ردائي، فلو كان لي عدد هذه الإضاه نعما لقسمته بينكم، ثم لا تجدوني بخيلا ولا كذابا ولا جبانا. رواه البخاري. Shi ka wannan hadisi an ruwaito shi daga Jubair ibn Mut'im. Shi Jubair ibn Mut'im ya ce bainama huwa yasiru ma annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da yake tafe tare da manzon Allah tsira da mace tabbata gare shi, makfalahu min Hunain, lokacin dawowarsa daga yaƙin Hunain, shine makfalahu min Hunain. Akan ce kafala, wato wanda yake dawowa daga halin tafiya, ko kafala. Makfalahu min Hunain, yayin dawowarsa daga yaƙin Hunain. Yakin Hunain an yi shi a shekara ta 10 bayan hijira cikin watan Shawwal. Fa'alikahu al-a'rabu, sai larabawan ƙauye ko mazauna karkara suka tsare annabi, shine alikahu, suka sarkafu da annabi, suna yas'alunahu, suna ta roƙon shi, manzo Allah ba mu kaza, manzo Allah ba mu kaza, hatta tarruhu ila Samura. Wato sun yi cincirin dokan manzo Allah yana dan ja da baya, wani ya ƙara matsowa. Ka san akwai waɗanda idan kuna tsaye da su suka matse ka, idan ka ja da baya dan ka ba da daman dan sarari tsakaninku, sai kuma su ƙara matsowa. Manzo Allah na ja da baya suna ƙara bin shi, yana ja da baya suna ƙara bin shi, hatta tarruhu ila Samura, har sai da suka tilasta shi ya haɗu da wata itaciyar magariya. Ka ko san itaciyar magariya akwai kaya a jikinta. Fa qatifat rida'a, sai wannan itaciya ta magariya ta ƙwace rida din manzon Allah, tunda kaya ce sai ta sarkafe rida din sa, wato mayafinsa da yake sagala da shi akan kafadarsa. Fa waqafa an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tsaya dan ba halin kuma ya ci gaba. Fa qala, ya ce da su utuni ridai, ku bani mayafi na kuma.
Ku miƙo min gashi ya sarkafe a jikin bishiya. Falau kana li adadu hadhihi al-idahi na'aman, da ina da adadin wannan magariyar, adadin kayar wannan magariyar, na'aman na raƙuma, la qasamtuhu bainakum, wallahi da na raba muku shi gaba ɗaya. Thumma la tajiduni bakhilan, sannan ba za ku taɓa samu na ba a matsayin marowaci watan wata rana in kun sake dawowa, wala kazzaban, ba za ku same ni ba a matsayin makaryaci, wala jabanan, ba kuma za ku same ni ba a matsayin matsoraci. Wato manzo Allah ba marowaci ba ne, ba makaryaci ba ne, ba matsoraci ba ne. Kishiyar ƙarya ita ce mai gaskiya, kishiyar rowa ita ce mai kyauta, kishiyar tsoro shine mai jarunta. Wato manzo Allah mai kyauta ne, mai gaskiya ne, jarumi ne, sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wato ya kamata kowa ya zama mai gaskiya, kowa ya zama mai kyauta, kuma kowa ya zama jarumi. To menene jarunta? Sai da mai jarunta? Rashin tsoro. Wannan wata fassara ce daban. Rashin tsoro,
Juriya.
ƙarfin hali, juriya, rashin tsoro, tsayawa akan gaskiya. Duk waɗannan suna daga cikin siffofi ne na jarunta. Hakikanin jarunta shine dakewar zuciya, dakewar zuciya ta yadda abu zai zo ya faru mutane su razana, kai baka razana ba, wani ya kiɗime kai kuma kana natse. To wannan ita ce jarunta. Ina ba ta fahimta. Abu ya faru na firgici da tsoraci a ganka a natse, wani ya dabarce gabas zai yi, zai kudu da arewa zai, ƙasa za ta buɗe shiga ne ko ta yi sama, amma kai kana nan a natse, kana yin abubuwa a natse, kana kallon wani mataki ya kamata ka ɗauka. To wannan ita ce jarumta. Sannan jarumi ba a sa shi ya abin da bai ga ya dace ba, ba a hana shi yin abin da kuma ya dace. Jarumi kenan. Amma matsoraci da ya tashi zai abu aka ce oh, sai ya mai, sai ya razana, sai ya ja da baya. To wannan matsoraci ne, ba jarumi ba ne ba. To jarumta kuma tana daga cikin siffa ta shugabanci. Duk wanda zai zama shugaba a cikin jama'a lalle ne ya zama jarumi. Idan ya tashi yin abu ba ruwan shi da yan kunji kunji, matuƙar ya gamsu gaskiya ne, ya nemi shawarar mashawarta na gari, ya gane gaskiya ne, to duk wanda zai sowa ya sowa sai an yi wannan abu. Duk wanda zai ihu ya ihu, kowa ya sai an bi ta kai an wuce. Mutane su gama dama awam haka suke, su yi amma ba zai dawo ba, ka rabu da su, za su zo su daina. Amma idan ka ce kana jin tsoron yiwu ɗin su, bari ka bi su, to za su rubuta ka. In sun rubuta ka sai su fito kuma gefe guda, su ba su ne ba, kai ne. Dan kai aka gani ka faɗa ramin, ba su ba. Manzo Allah jarumi ne, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah mai yawan kyauta ne, manzo Allah mai gaskiya ne. Yana daga cikin siffar shugabanci kai shugaba ya zanto makareci. Abinda zai faɗa wannan shi zai faɗa wannan shi zai faɗa wannan. Wannan ne cutar da 'yan siyasar zamani, sai suka ɗauka ita ƙarya tana ɗaya daga cikin rukuni na siyasa, mutum ya zama makareci. Rukunin zama ɗan siyasa dama ai da ƙarya a ciki da kuma yaudara a ciki. In a Najeriya ne da satar kuɗin jama'a a ciki. To wannan mutum ya zama ya cika rukunai na zama cikakken ɗan siyasa. Gogagge, mayaudari, makaryaci, maha'inci ko ɓarawo ko mai. Allah tsare mu. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Mala ya ce maqfalahu, abin da ake nufi ai halar rujuihi, lokacin dawowarsa. Wa Samura, abin da ake kira da Samura shajara, wata itaciya ce. Wal idha, abin da ake kira da al-idahu shajarun lahu shawk, itaciya ce wadda take da kaya, wato dai magariya kenan, ita ce Samura. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah shi kare da gare shi ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce ma naqasat sadaqatun min mal, sadaka bata taba tauye dukiyar mai ita ba. Duk yadda kai sadaka, sadaka ba ta cinye maka dukiya. Idan ma ka ji cewa kamar sadaka za ta rage maka zuciya, to wannan wahayin shaitan kenan. A shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaitan ne ke razana da kai cewa zaka talauci, amma a hakikanin gaskiya ba haka ba ne. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Ubangiji baya kara bawan da yake yin afuwa sai izza da buwaya. Duk bawan da aka yi masa laifi sai yayi afuwa bai nemi ɗaukan fansa ba, to Allah yana ɗaukaka darajarsa a sakamakon haka, yana ƙara masa izza da buwaya a sakamakon haka. Ko musamman ita yafewa iri biyu ce.
Yafewa mafi falla ita ce ka yafe bayan kana da ikon ɗaukan fansa. Mutum ya yi maka abu, inda kana son karama zaka iya ramawa dan kana da iko na karama din, amma afuwar ka ta san sai ka kawar da kai ka ƙyale shi. An gane ko? To wannan ita ce yafewa da tafi kowace, ita ce yafewa da tafi kowace. Da wannan ake zuga Ali bin Hussein Zainal Abidina cewa duk lokacin da ransa yayi ɓaci sai yayi murmushi, ba yadda yayi magana da kai, duk yadda ka bata masa rai a lokacin da yake cikin bacin ran sai ya sa murmushi a fuskarsa sannan yayi magana. Dan abin da zai biyo baya shine yafewa, ba dan ba zai iya ramawa ba, a yana da ikon ya rama, amma dai afuwa da rangwame. Wa ma tawada ahadu lillahi illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla. Ba wanda zai tawazu ya kaskantar da kai don Allah face sai Allah ya ɗaukaka shi. Tawazu'u shine abin da a fassarar zamanance suke cewa nisyanu zat, wato mutum ya manta da kansa. In shi sarki ne ya manta da sarauta lokacin da yake tare da jama'a, ya ɗauka kamar daidai yake da sauran. Idan gwamna ne, idan hakimi ne, idan mai kuɗi ne, ya ɗauka kawai idan yana tare da mutane kamar shi da sauran kansu ɗaya. Yana mu'amala a sake ba tare da ya jefa kansa cikin wani hali ba, ballantana ya jefa mutane cikin wani hali. Wannan shine kaskantar da kai. Su mutane suna ta baka mukamin, kai kuma kana turewa. To wannan shine tawazu. Amma mutum ya tawo yana shan kunu yana ƙarfafa, idan ana gaisuwa da ƙarfi shi yana mayarwa a hankali. Ana magana, idan kai magana mai kalmomi, kai sentence mai kalmomi guda bakwai, shi ya maka mai sentence ɗaya ko biyu. Girman kai kenan wanda bai dace ba. Mutum ana son ya zama mai tawazu a cikin yanayinsa, a cikin mu'amalarsa da jama'a. To sai dai a nan gurin akwai ɗan wani abu, shine tawazu'u da kuma wulaƙanta kai. Bodar da ke tsakaninsu zaren sililin zare ne. Wani lokacin da sunan tawazu sai mutum ya wulaƙanta kansa bai sani ba. To wannan wulaƙanta kai shari'a ba ta yadda da shi ba. Ba zan wulaƙanta kaina ba, amma ko ba zan to jabberi akan mutane ba, in tattaka mutane in raina kowa, amma kuma ba zan bayar da kaina ba, in bayar da dama wani ya wulaƙanta ni ko ya ci mutunci na. Wannan baya cikin tawazu. Mutum zai zama yana da hashima, yana da kame kai, yana da abin nan da sauransu. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Abi Kabasha Umar bin Sa'd al-Anmari radiyallahu an annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul. An karbo hadisi daga Abu Kabasha, shine Umar ibn Sa'ad al-Anmari, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, ya ji manzon Allah yana cewa: thalathatun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fahfazu. Akwai al'amura guda uku ina iya yin rantsuwa a kansu, kuma zan labarta muku zance a kansu, fahfazu, ku riƙe wannan zancen. Na farko, ma na kasa malu abdin min sadaka, dukiyar bawa ba za ta taba tawaya ba dan saboda sadaka. Na biyu, la zulima abdun mazlimatan sabara alaiha illa zadahu Allahu izza. Ba yanda za a zalunci bawa wani nau'i na zalunci kuma yayi haƙuri akan hakan face sai Allah ya ƙara masa izza. Na uku, wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba fakrin. Bayan da za a yi bawa ya buɗe wa kansa ƙofar roƙo face sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Aw kalimatan nahwaha, ko wata kalma makamanciyar wannan dai manzon Allah ya faɗa. Sannan ya sake cewa wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu, ina labarta muku wani zance, ku kiyaye shi, ku haddace shi, inji manzon Allah. Wato waɗannan ababai guda uku idan mutum ya sa su a cikin rayuwa zai samu hutu mai yawa. Ka ɗauka cewa sadaka ba ta taɓa tawaye dukiyar ka ba, hasali ma haɓaka dukiya take. Sannan ka ɗauka cewa yin afuwa babu abin da zai ƙara maka sai izza da ɗaukaka. Amma ka ce sai an biya ni, sai na rama, sai an yi kaza, to wannan kuma babu wani ɗaukaka da zai ƙara maka. Sannan duk wanda zai zama mai roƙo da mai maula, so yadda ya roƙi mutane, so yadda Allah buɗe masa ƙofar talauci. Wato abin da yake faruwa shine ka iya samun kuɗin da yawa, amma Allah zai buɗe ƙofofin kashewa da yawa, sai ka ta samu suna ta kuɗin na tafiya ba ga amfanin shi ba. To Kaga wannan wani abu ne da ya kamata mu yi izina akai. Qala manzo Allah ce innamad dunya li arba'ati nafar. Duniya fa ta mutum huɗu ce, mutum huɗu ne ciki. Na farko, abdin razaqahu Allahu malan wa ilman, bawan da Allah ya arzuta shi dukiya da ilimi, fa huwa yattaqi fihi rabba, yana jin tsoron ubangijinsa game da wannan dukiyar da ilimin, wa yaslu fihi rahima, yana sadar da zumuncinsa game da dukiyarsa, wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, yana ƙoƙarin sanin haƙƙin Allah a cikin abin nan da ya bashi na dukiya da ilimi. Manzo Allah ce fa hadha bi afdalil manazil, wannan shine mafi kololuwan darajoji a wajen Allah. Ya zanto mutum yana da kuɗi, yana da ilimi, sannan kuma yana jin tsoron Allah a cikin duka ababen, game da ilimin nashi da kuma kuɗinsa, yana sadar da zumunci, kuma kullum tambayarsa me haƙƙin Allah a cikin wannan dukiyar tawa, me haƙƙin Allah a cikin ilimin da nake da shi, ƙoƙari yake ya san wannan. To duk bawan da ya samu kansa wannan, to yana ɗaya daga cikin mafiya daraja a duniya. Na biyu, wa abdin razaqahu Allahu ilman wa lam yarzuqhu malan, sai bawan da Allah ya bashi ilimi bai bashi dukiya ba, fa huwa sadiqun niyya, yana nan da kyakkyawan niyyarsa, niyya ta gaske. Yaqulu, yana cewa law anna li malan la amiltu bi amali fulan, inda a ce ina da dukiya da na yi aiki irin aikin wani. Manzo Allah ce fa huwa bi niyyati, to yana da lada sakamakon wannan niyyar tashi. Fa ajruhu ma sawa, ladan su ɗaya shi da wancan mai kuɗin. Duk wanda yake da ilimi ba ya da kuɗi, yana da ilimi, yana aiki da iliminsa, sai ya ga wani mai kuɗi wanda yake alkhairi da kuɗinsa, sai yake fatan ina ma ina da dukiya irin ta wani, in yi aiki irin na wani. To a sakamakon wannan kyakkyawan niyyar tashi da ya da gaske, sai a bashi lada na daidai wancan mutumin. Kaga wannan ba ƙaramin falala bace ba. Manzo Allah ce fa ajruhu ma sawa, ladan su ɗaya shi da wancan mutumin. Na uku, wa abdin razaqahu Allahu malan wa lam yarzuqhu ilman, sai bawan da Allah ya bashi dukiya amma bai bashi ilimi ba, fa huwa yakhbitu fi malihi bi ghairi ilmin, shi kan yana ta wadaka a cikin dukiyarsa ba tare da ilimi ba. Domin yakhbitu ma'ana yana yawan kashe dukiyar cikin abin da ba daidai ba, cikin abin da ba biyayya ga Allah ba. La yattaqi fihi rabba, ba ya jin tsoron Allah a cikin dukiyar, wala yaslu fihi rahima, baya sadar da zumunci da dukiyar, wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, baya sanin ma menene haƙƙin Allah a cikin dukiyar. Fa hadha bi akhbathil manazil, wannan yana mummunan masauki a gobe kiyama, mafi munin masauki a gobe kiyama. Na huɗu, wa abdin lam yarzuqhu malan wala ilman, sai wanda Allah bai bashi ilimi ba, bai bashi kuma dukiya ba. Fa huwa yaqulu, tare da haka yana cewa law anna li malan la amiltu fihi bi amali fulanin, ina ma ina da dukiya irin ta wane, wani wanda ya ga yana wadaka, yana kashe dukiyar, yana barna, yana keshe raini, ya ce kai, ina ma ni ina da dukiya irin ta wane, ai da na yi aiki irin nashi. Manzala ce fa huwa bi niyyati, za a mu'amalance shi da wannan niyyar tashi, duk da bai samu kuɗin yayi barnan ba. Fa wizruhuma sawa, zunubin su daidai wa daidai suke da na wancan. To waɗannan su ne mutanen hudun da suke duniya, ko wancan ko wancan ko wancan. Kun ga dai guda biyu su ne waɗanda suka tsira, guda biyu na ƙarshe kuma su ne waɗanda suka halaka. To ka idan ka kalli rayuwar mutane a yau, wato waɗanda suke sun tsiran nan da na ɗaya da na biyun ba su da yawa. Ka ga mutum da kuɗi sannan kuma da ilimi ba su da yawa. Sannan ka ga mutum da ilimi amma yana da kyakkyawan niyya irin ta mai kuɗin da yake aikin alkhairi ba su da yawa. Ko da yana da ilimin ba kowa da ke da wannan niyyar ba. To amma ka ga mutumin da yake ga kuɗi amma ba da ilimi, wannan ka ai su suka fi yawa, su suka fi yawa. Sannan ka ga mutumin da babu kuɗi babu ilimi sai mummunan niyya kuma, wannan kuma su ma ga suna a kowane titi, a kowane kwararo, a kowane layi. Ba abin da yake da takaici ka gama gariba ta kusa, ka biyo ta jikin sabon gari ko sanga ko kantin kwari, ko ta jikin railway inda ake leburancin ɗaukar siminti, ko ka je da wanau, ka ga wani da kansa da ƙwaurinsa da ƙafarsa da hannayensa, ka rasa ina ya fi tsafta a jikinsa.
Daga ganin shi ka san kila rabon kanshi ko fuskar shi ko hannayensa da ruwa tun da safe da ya tashi. Alamu duka na nuna cewa bai yi azhar ba, bai yi la'asar ba, kuma gashi cikin talauci, yana ta aikin leburanci, ya yi biji-biji da shi. To dan Allah, idan ba a samu duhun zuciya ba a nan wurin, ina za a samu? Duk leburancin ka, duk wahalar kai, dan lokacin sallah ya sai kai sallah. Kuma yanzu to kana da lokaci da kake zuwa inda ake karatu ka koyi addini, sai ga Ubangiji ta Allah ya sa maka haske a cikin rayuwarka. Bayan haske na ido ma da za a ganka da shi, za a ga kana da haske kuma a cikin rayuwarka, albarkar rayuwa. Amma idan mutum baya da wannan, cikin wahala yake. Sai mutum gaba ɗaya a tsotse karfinsa wajen ɗaukan buhuna da ɗaukar rodi da lodin mota da ɗora a sauke kullum. Wannan ya zo ya ɗora, wannan ta tafi ya sauke, wannan ta zo ya sauke, wannan ta zo ya ɗora. Aikin kenan fa. Tunanin lahira, tunanin kiyama, tunanin tsaya gaban Allah, duk ba kowa ke yin wannan ba. To gashi abin da manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Ma'ana kowa sai a auna kansa ya tabbatar cewa a wani layi yake ciki, kuma ya ya kamata ya yi ya samu kansa a matsayin da yake shine na sama ko mai bi masa. Allah mana gaban ka tsaro. Ha? Ban ji ba. A suna ne na shi kawai haka. Ai suna baka neman ma'anarsa. A'a, kaba shi ba katako ba dai, malam Sa'idu. Wancan ai khashab ne, shine katako mai kha da shin da ba, amma nan kabasha ya sha bamban da wancan. Wani hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun, hadisi ne dai sahihi ingantacce. Wa an Aisha radiyallahu anha annahum dhabahu shatan fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ma baqi minha? Qalat: ma baqiya minha illa katifuha. Qal: baqiya kulluha ghayra katifiha. An karɓo hadisi daga ummu na Aisha, Allah shi kare da a gare ta, annahum zabahu shatan, su iyalan gidan manzon Allah sun yanka akuya. An samu dan yalwa ta rayuwa, wata rana sai aka yanka akuya dan a sarrafa a gida. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya shigo gida ya ce: ma baqi minha, me ya saura a jiki? Dan ya san dai lalle za a yi yanka a ba mutane, a san wa wancan, a san wa wancan. Me ya saura a jiki? Qalat, sai Aisha ta ce: ma baqiya minha illa katifuha, ba abin da ya saura sai karfasa ɗaya, duk an raba naman gaba ɗaya. Fa qala, sai manzo Allah ya ce: baqiya kulluha ghayra katifiha. Yo ai komai yana nan, wannan katif din shi kada aka yi hasararsa. Wancan wanda aka bayar ladan na nan a wajen Allah, wannan shine wanda yake ba za a ci a gida, wanda ba bai miskini ba. Wato kaga kuwa yanzu idan aka ce an yanka rago a gidanka, ko da na suna ne, matarka duk ta raba gaba ɗaya ta yi kasafi. Ka zo sai ka samu wani ɗan soyayyen nama ɗan cikul a cikin ledar biredi, sai ina sauran ragon? Sai wallahi dan mun ba makwabta. Ai ka san sai an yi rikici. To kai ma wata rana sai ka jarraba wannan ɗin. Sai to sai ai dai yana nan, wannan kadai muka rasa. Ba kowa da zai fahimci wannan ba kan gaskiya. Amma haka manzo Allah ce da ummu na Aisha. Wannan hadisi sahihi ne ko shakka babu. Wa ma'anahu tasaddaqu biha illa katifaha. Ma'anar hadisin gaba ɗaya iyalan gidan manzon Allah sun yi sadaka da akuyar in banda karfasa ɗaya. Fa qala, sai manzon Allah ce: baqiyat lana fil akhirati illa katifaha. Wannan akuya kacokan ɗinta tana can ta wanzu a lahira ta mu ce, in banda wannan karfasar ɗaya da ta rage mana a nan duniya. Wa an Asma'a binti Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma qalat: qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: la tuki fayuka alai. Wa fi riwaya: anfiqi aw infahi aw indihi ولا تحصي فيحصي الله عليك ولا توعي فيوعي الله عليك. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo shi daga Asma binta Abi Bakar, wato yayar ummu na Aisha, Allah ta kare ta a gare ta. Tace manzon Allah ya ce da ni: la tuki fayuka alayki, karki kulle bakin aljihu, ke ma sai a tsuke miki bakin aljihu. Domin lafazin al'ika'u shine zare da ake sa a daure bakin jaka da shi, alwika zaren da ake daure bakin jaka da shi, Al-ika'u shine daure bakin jaka. Abin nufi karki rowa, karki hana, ke ma za a hana ki. Idan kika hana mutane abin da ke hannunki na falalan dukiya, to sai Allah ya hana ki abin da ke hannunsa na falalar lada da sakamako. Abin da maza Allah sai da ita kenan, la tuƙi, kada ki rowa, fayuka alayki, ke ma sai a hana ki lada. Wa fi riwaya, a wata riwayar abin da manzo Allah sai da ita, anfiqi, ciyar da dukiyar ki ga mabukata. Awin fahi ko kuma in fahi a madadin in anfiqi, duk ma'anar su ɗaya. Awin dhihi ko kuma in dhihi, duk dai ma'anarsa al-infaq, wato da annafhu da kuma annadhu ma'anarsa dai shine ciyarwa. Wala tuhsi fa yuhsi Allahu alayki, ki daina lissafi in zaki bayar, ke ma sai ai lissafi in za a baki. Ma'ana in kin bayar babu lissafi, sai Allah ya baki shi ma bigari hisabi, babu lissafi. Abin nufi in zaki bayar, ki bayar da yawa, kar ki bayar da ɗan kaɗan. Ko kuma abin nufi ki rinka yin kyauta, domin yawanci duk mai lissafi, ai yanzu kudina sun kai kaza, to ba iya kyauta. Dai yanzu yana cewa yanzu sun kai kaza, to yana ganin ya gama da wannan figa din, sai figa ta sama, yanzu kuma sun kai kaza. To baya son yadda ya ce sun kai kaza kuma yaji an ce yanzu kuma sun dawo kaza. To shi yasa manzo Allah sai ka daina lissafi. Ma'ana ka daina lissafi, ki daina lissafi irin yin lissafin da zai hana ki rowa. Idan kina yin irin wannan, sai ke ma a rinka yin lissafi in za a baki lada, irin lissafin da zai hana a baki lada da yawa. Amma in kika bayar, sai Ubangiji ta Allah ya baki. Ina fatan dai kun fahimci ma'anar hadisi. Wala tu'i fayu'i Allahu alayki. La tu'i, karki hana wani falalar abin da ke hannunki na dukiya, fayu'i Allahu alayki, sai Allah ya hana ki abin da ke hannunsa na falala na lada. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wanfahi bil ha'i al muhmala, lafazin infahi da fa da ha wadda take ba ta dubu, wa huwa bi ma'ana anfiki, daidai suke da ma'ana da anfiki. Wa kazalika inzihi, haka ma'ana inzihi duk ma'anarsa sai da anfiki. An gane ku. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul. Daga Abu Hurairah Allah shi kare ta gare shi, ya ji manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi na cewa masalul bakhil wal munfiqi kamathali rajulaini alaihima junnatan min hadidin min sudiyihima ila taraqihima. Mazala ce masalul bakhil wal munfiq, wato misalin marowaci da ko mai kashe kuɗin sa yana bayarwa, kamathali rajulaini alaihima junnatani, kamar mutane ne guda biyu, kowanne yana da silke a jikinsa, min hadid, silke da aka yi na ƙarfe, min sudiyihima ila taraqihima, daga daidai nan kirjinsu silken yake, ila taraqihima, zuwa nan gindin wuya. Domin tarkuwa shine kashin nan da ke nan ƙarshen wuya, ƙarshen ƙirji daga sama daidai gindin wuya. Kowane dan adam yana tarkuwa guda biyu, ɗaya a nan ɗaya a nan, wanda akwai rami a tsakiyar su, to shine tarkuwa. Ya sunan shi da Hausa? Kai ba Bahaushe ba ne ba, ba ɗaya ne ba, amma sai kallo ne. Ya sunan kashin wuya? A ba kashin wuya ba, yana ganin eh kashin hakarkari yana dai da suna a Hausa. Ka san Hausa ta mu ce dai ta yi abin nan, ta yi shine karankar ma ko bitakid ko zato kake karankar ma a ƙirji ne sosai. Wannan ko waɗannan kasusuwa ne guda biyu, ɗaya a nan ɗaya a nan, daga gindin wuya da ɗan rami a tsakiyar su, ramin da yake saitin sama ko garo yake. To wannan su ne tarkuwa, kowane ɗaya daga cikin su tarkuwa guda biyan tarkuwa ta ne. Kun dai fahimci yadda larabcin yake, ko a bashi duk sunan da za ku bashi, kuma wanda idan kun tashi isarwa kuma. Min sudiyihima ila taraqihima, lafazin as-sudiyu jam'i na as-sadiyu, as-sadiyu shine nono, sawa'un nonon mutum ko namiji ko mace. Daga daidai ƙirjin su kenan, ila taraqihima, zuwa ga wannan kasusuwa guda biyu na ƙarshen makogaro daga ƙasa. To me ke faruwa? Fa ammal munfiq, amma mutumin da yake kashe kuɗinsa yana bayar da kyauta yana siyarwa, fala yunfiqu illa sabagat, ba zai siyar ba face sai wannan riga ta ƙara yalwata ta yau ƙasa, aw wafarat ala jildihi, Face sai ta lulluɓe dukkan jikinsa, hatta tukhfiya bananahu, har ta rufe yatsun hannunsa na hannu, yatsun hannunsa, wa ta'afuwa asarahu, har kuma ta rufe sawonsa. Wato rigar za ta yana siyarwa tana ƙara mai, tana ƙara sauka, yana ƙara siyarwa tana ƙara sauka, har ta kai ƙasa, har ta ja ƙasa, ta yadda in yana tafiya tana bice sawunsa, sannan kuma tana ƙara sauka kan hannunsa har sai ta rufe kan in yatsunsa. Wannan yadda shi mai ciyarwa kenan. Wa amma al-bakhil, amma marowaci kuwa, fala yuridu an yunfika shay'an illa lazikat kullu halqatin makanaha. Yayin da duk ya nufin ya ciyar da wani abu, sai kowane ƙarfe ya haɗe da ɗan uwansa, ta mauta yadda rigar ba za ta jawo ba kenan. Fa huwa yusiuha fala tattasi, yana ƙoƙarin ya yalwata rigar, amma rigar ba za ta yalwatu ba, tana nan tana ƙara matsayi, tana ƙara matsayi, yadda marowaci yake. To wannan na nuna kenan a cikin kyauta akwai alkhairi mai yawa. Sannan me ake nufi da rigar za ta sauka kasa har ta rufe sawunsa? Abinda ake nufi da wannan, inji malamai, abin da ake nufi da sawunsa a nan kurakuransa. Wannan kyauta idan ta yalwata har za ta zo ta shafe mai kurakuransa da yayi, ta kankare zunubinsa. Da innal hasanati yuzhibuna sayyi'at zalika dhikra lil zakirin. Da haka manzo Allah yake cewa wa atbi'il sayyi'ata al hasanata tamhuha. Idan kai mummuna aiki bi shi da kyakkyawa, sai kyakkyawa ya shafe mai mummuna. To wannan da shi muttafaqun alai. Wal junnatu, abin da ake kira da al junna, idan kai wa jimin din dhamma, ad-dir'u, wato silke ko garkuwa. Wa ma'anahu, abin da ake nufi da a nan gurin shine annal munfika kullama anfaqa, shi mai ciyarwa duk lokacin da ya ciyar, sabagat, sai rigarsa ta yalwata, wa talat, kuma ta yi tsawo, hatta ta jurra wara'ahu, har ta rinka ja kasa a bayansa, wa tukhfi rijlaihi, ta lulluɓe kafafunsa, wa asara mashihi, da sawayen tafiyarsa, wa khutuwatihi, da takunsa. Abinda ake nufi kenan. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani hadisin daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce man tasaddaqa bi adli tamra, dukan wanda yayi kyautara da gwargwadon abin da yake kai ƙwayar dabino, min kasbin tayyib, na dukiyar da ya samu ta halal, wala yaqbalu Allahu illa tayyib, Allah ko dama baya karɓa sai abin da yake na halal, fa inna Allah yaqbaluha, to Allah zai karɓi wannan kyauta ta bawa, bi yaminihi, da damansa, summa yurabbiha, sannan Allah ya tarbiyyantar da ita, ya haɓaka ta, li sahibiha, ga mai ita, kama yurabbi ahadukum faluwahu, kamar yadda ɗayan ku yake tarbiyyantar ko yake kula da ɗan dukushin dokinsa. Alfalu ɗan dukushi shine dokin da an yaye shi ya daina shan nono, ɗan ƙararramin doki kenan. To lokacin da ya fara ya daina shan nono yana cin ciyawa, za a ga mai shi yana mai yana kula da shi don yana son ya ga ya zama babba. Irin yadda kuke ba da kulawa ga dawakin ku suna ƴan ƙanana don su girma ku mora, to haka idan kun bayar da sadaka, Ubangiji zai kula da wannan sadakar taku, ya kula muku ita, ya haɓaka ta, hatta ta kuna mislal jabal. Dan abin da mutum zai bayar wanda bai fi girman dabino ba, har sai ya zanto kamar katon dutse. Sakamakon da bawa zai samu a wajen Allah kenan. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Alfalu, lafazin alfalu me yake nufi? Fatahil fa, idan kai wa fa'un ɗin nan fataha me yake nufi? A wa dhammil lam, da yawa kuma lamun dhamma, wa tashdidil waw, alwawi kuma kai mata shadda. Wa yuqalu aidan bi kasr al fa wa iskan lam, akan ce alfilwu, akan ce alfaluwu. Wa huwa almuhru, shine dai ƙaramin doki ko dan dukushi. Wa anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, daga manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce, bainama rajulun yamshi bi falatin, yayin da wani mutum yake cikin tafiya a daji. Lafazin alfalat shine daji galibi na sahara, domin dajin da ba ruwa. Kago an fi tsammanin dajin da ba ruwa idan ana cikin mai sahara, amma dajin da yake ba na sahara ba yawanci akan samu ko gulbi ko kogi ko wani abu haka. Yayin da wani mutum yake tafi a filin Allah cikin sahara, min al-ardi, a yankin kasa, fa sami'a sautan fi sahabatin, sai ya ji wata irin murya ko sauti a cikin girgije.
Kar ku manta, sahaba da sinun ya zama girgije, amma idan ka ce as-sahaba bis-sad ya zama sahabbai kenan, jam'i na as-sahabi ko as-sahib. Sai ji wani irin sauti cikin girgije ana cewa iski hadiqata fulan, shayar da gonar wane. Fatanaha zalika sahabu, sai ga wannan girgije ya dan karkata ɗaya gefen, fa afraga ma'ahu fi harra, ya sauye ruwansa fi harratin, a cikin waɗansu duwatsu. Lafazin harra shine ka ga filin Allah a shimfiɗe da waɗansu bakaken duwatsu kamar irin dutsen goge kaushi. Wanda ya taɓa zuwa Madina, kafin a shiga garin Madina zai ga harra. Dab da shiga garin Madina bai fi kilomita 10 ba, kai har ma ka je dab da shiga cikin garin Madina za ga filin Allah a shimfiɗe da duwatsu, waɗansu irin duwatsu kururrubai dai na duwatsu su ne harra, wanda yawanci ba za ka iya tafiya a kansu ba, ko a ƙasa ko a kan dabba. To kawai sai ya ga wannan girgije ya je ya samu wannan kururruban duwatsu, ba gona a wajen, ba kowa, ya juye ruwansa gaba ɗaya a wajen, kuma an ce a shayar da gonar wane, kuma shi ya ji. Me zai faru? Fa iza sharjatun min tilka shiraji, sai ga wata magudanar ruwa daga cikin magudanar ruwa daban-daban, qad istaw'abat zalika al-ma'a kullahu, gaba ɗaya ta haɗiɗiye wannan ruwan da ya sauka akan duwatsu ya gangare zuwa ga magudanar ruwa guda ɗaya. Kaga wani iko na Ubangiji. Fatatabba alma'a, sai yayi ta bin ruwan inda yake gudana ga ina ruwan zashi. Fa idza rajulun qa'imun fi hadikati, kawai sai ka cibis da wani mutum yana tsaye cikin gonarsa, yuhawwilu alma'a bi mishati, yana yi wa ruwan hanya da hauyarsa, hauya ta noma, yana ta gyara hanyar ruwa, ruwa ya shiga nan ya shiga nan, yana ta gyara ruwa hanyar cikin gonarsa yana bi. Fa qala lahu ya Abdallah, sai ce ya bawan Allah, masmuk, me sunanka? Qala, sai ce fulanun, ni ne wane. Lil ismi allazi sami'a fi sahaba, sai ji wannan sunan da dama ya ji sautin a cikin girgije shi wannan mutumin ya ambata. Fa qala lahu, sai ce da shi ya Abdullah, lima tas'aluni an ismi? Yace bawan Allah, kai ko menene naka na tambaye sunana? Fa qala, sai ce inni sami'tu sautan fi sahabi allazi hadha ma'u, na ji wannan sunan da ka ambata yanzu a cikin girgijen da ya zubar da wannan ruwan da ya zo wannan gonar yanzu. Ya kule na cewa iski hadikata fulanin lismik, shayar da gonar wane, sai a ambaci sunan fulan. Inda manzo Allah na son ya faɗa musu sunan ba sai ya faɗa musu ba, amma kila an ambaci sunan sai wani zo ce ga waliwa ne, shikenan kuma sai a yi tunan mutuwa ina kabarin sai yake, kowa zo a yi mutumin sa, lamari ya lalace. Shi ko tasirin ba a hannun shi yake ba, a hannun wa yake? A hannun Allah ta'ala yake. Da haka bai ya kamata mu yi, ma'ana irin wannan aiki da yi sai mutum ya koyi da shi aikin alkhairi, ciyarwa. Ba lalle ba ne kai sai ka raba naka ɗaya bisa ukun ka bayar, kai kaza kai kaza yadda yi, ka bayar yadda zaka iya. Alal akalla haƙƙin da Allah ya ce na dole, manomi ya bayar da ushirin abin da ya noma in ya zanto noma ne na ruwan sama, ko ya bayar da nisful ushri idan ya zanto cewa wato ainihin abin nan ne, noma ne na rani. Wannan shine abin da ake buƙata, abin da mutum zai bayar kaga bai taka kara ya karya ba. Ɗaya cikin goma da mutum zai bayar ai abu ne ba mai yawa. Ma'ana idan kayan noman da ya kai tan 100, abin da fa za ka bayar shine tan 10, tan 90 don naka ne. Abin yana da yawa. Wannan fa idan noman rani kuma kai fa ma'ana za ka raba gida 20 ne ka bayar da kashi ɗaya. Kaga abu ne mai sauƙi amfanin gona. To ballantana a kuɗi kuma ko mai ka mallaka 1 cikin 40 da zaka bayar 39 din naka ne. Lafazin alharra abin da yake nufi al'ardu almulbasatu hijaratan sauda, ƙasa wadda aka lulluɓe ta da baƙaƙen duwatsu. Wa sharja abin da ake nufi da sharja bi fatihi shin almujama wa iskanir ra, idan kai wa shinin fataha sannan kai wa radin dauri, wa bil jim ga kuma jimin hiya masilul ma, magudanar ruwa, masilul ma wurin da ruwa ke bi ya wuce, ita ce asharja, jam'in sa ashiraj. An gane ko?